والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahbabur Rasul, Masjid Ahbabur Rasul sallallahu alaihi wasallama, masallacin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a nan kan titin Lami da Kristan a nan birnin jihar Kano, kusa da gidan rediyon Express. Na ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala a yammacin Talata, 14 ga watan Ramadan 1447, daidai da 20 daidai da 3 ga watan 3 2026 miladiya. Muna dai cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan sura mai albarka ta Ali Imran. Aramma, ina muka tsaya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Na ƙara.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
To Allah madaukakin sarki yake gaya mana: inna awwala baiti wida'a lin-nasi lalladhi bi Bakkatan mubarakatan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim wa man dakalahu kana amina. Walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wannan ayoyi ko wannan aya ta farko ta sauka ne game da sha'anin Yahudu da kuma wasu musulmai. Ana musu ne, ana musatakayya akan cewar wane ɗakin Allah ne ya fi daɗewa tsakanin masallacin Makka da Baitul Maqdis, wanne ne aka fara ginawa? Sai ake ta wannan musatakayya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya mai girma mai albarka. Shine Allah yake cewa: inna awwala baitin, haƙiƙa farkon ɗaki, wudi nasi, wanda aka sanya shi ga mutane, lallazi bi Bakkatan mubaraka, shine wannan na ɗakin Allah mai alfarma, shine Makka, wanda ake cewa Bakka ko Makka. Malamai suka ce me dalilin da ake ce da shi Bakka ko Makka? Bakkan, an ce Bakka wai alamu na cunkoso da ake samu na mutane tun daga lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wato ɗakin, tun daga farkon halittar ɗakin. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya menene farkon halitta? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta a ban ƙasa shine gurbin da aka wato gina ɗakin Ka'aba, wanda in ba a manta ba, lokacin da Annabi Adam ya zo shi ya jaddada ɗakin Ka'aba. Ko da dai akwai saɓani na malamai, wanda wasu malaman suka ce a Annabi Nuhu shi ya ƙara jaddada ginin Ka'aba, ko kuma wasu malaman suka ce a'a, ai Annabi Ibrahimu shi ya ƙara jaddada ginin Ka'aba, tunda bayan Annabi Nuhu ya zo an yi ruwan tufana ya shanye har Ka'aba gaba ɗaya. To da Annabi Ibrahim ya zo, sai Allah ya ce masa ya nemi gurbin da ɗakin Ka'abar yake a ƙara jaddada ta. To sai aka yi wannan, aka ƙara jaddada ta a bisa tsarin gini irin na yadda take a baya. To ko da dai bayan wannan an ƙara samun rushewa da gyarawa, wani zamani a rushe a gyara, har lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, manzon Allah yake cewa ba dan kada ya zamanto abun kace na ce ga mutanen Qurayshawa ba, to da ginin Ka'abar da suka jaddada ba a daidai yake akan yadda Annabi Ibrahimu ya jaddada ba, da sai an rushe an ƙara gyarawa. To sai manzo Allah ya ce gudun kada a ya zama abun magana, bara a rabu da su a ƙyale. Sai manzo Allah ya rabu da su sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah ya ce farkon ginin da aka yi shine ginin ɗakin Allah. To Ginin ɗakin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu shekaru da dama, wanda Allah kaɗai ya san lokacin da aka gina shi, shi kaɗai ya san adadin shekarunsu. Saboda haka malamai suka ce annabawan Allah da dama sun yi zamani kuma sun je sun yi bauta Allah a wannan ɗaki. Sannan ba daga cikin mutane ba, har aljanu da mala'iku suna zuwa bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan ɗaki na Ka'aba, wanda ba iya mutane ba. Idan aka ce iya mutane ne ma an taƙaice abu, amma dukkan halittun Allah Tabaraka wa Ta'ala suna bautar Allah zuwa ga wannan alƙibla ta Makka, wanda idan aka ce Makka ko Makka duk sunan ɗaya ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mubaraka, ɗaki ne mai albarkar gaske, wanda albarkarsa ta lulluɓe ga baki ɗayan abin da yake cikinta. Wahudan lil alamin, kuma shirya ne shi wannan ɗaki mai alfarma, shi ɗakin mai albarka shirya ne ga mutane. An samu hadisi a cikin Sahih Muslim daga Abi Zarrul Gifari kala yake cewa sa'altu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, an tambayi manzon Allah an awwali masjidin wudi'a fil ardi, game da masallacin da ya zamanto na farko a ban kasa. Qala masjidul haram, manzon Allah ya ce shine masallacin Makka. Qultu, sai muka ce summa ayyi, sannan wanne? Qala ya ce summa masjidul aqsa, sannan masjidul aqsa shine masallacin Baitul Maqdis, Palestine, inda yanzu ake ta kashe musulmai. Yahudawa suke so sai sun ƙwace ga baki ɗaya garin Baitul Maqdis ko Palestine ya zamanto ƙarƙashin ikonsu, wanda kuma wannan zalunci ne, wanda kuma kama karya ce wadda ta saba da dokoki na ƙasa da ƙasa da kuma dokoki na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan suka ce ƙultu, muka ce kan bainahuma, shekara nawa ne a tsakanin wannan ɗaki, ɗakin Makka da ɗakin Baitul Maqdis? Ƙala yake cewa 40 ama, shekara 40 ne a tsakaninsu. Summa al'araba, sannan aka wato ainihin bijirantar da abin da yake na ƙasa, ma'ana an sanya ya zamanto tsakaninsu da masallacin Baitul Maqdisi da masallacin Falastin Makka shekara 40 ne. Wasu malaman suka ce a tsakanin abin da yake na shekaru Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kadai ya sani. An samu magana daga Malam Mujahidu yake cewa ya zamanto saɓani aka samu na rigima tsakanin musulmi. Musulmai suna alfahari, suna tafakuri akan cewar masallacin Makka shine farkon wanda aka fara ginawa. Yahudawa suna cewa a Baitul Maqdis shine wanda ya fi girma har a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukan masa da wannan aya. Sannan dai har ila yau an samu hadisi daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewar an taɓa wani masallaci guda uku su ne mafiya girma da daraja da kima a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Masallaci na farko shine masallacin Makka, masallaci na biyu shine Baitul Maqdis, masallaci na uku shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan masallatan babu irinsu, wanda manzon Allah yake cewa idan kai nafila a cikin masallacin Makka sai ka je wani masallaci da ba na Makka ba kai nafila 1000, sannan ka samu daidai da ladan wancan da nafila raka'a biyu kawai. Idan ka je masallacin manzon Allah, idan ka je masallacin Baitul Maqdis, to suna da falalar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya babu irinsu a masallatayya. Har ma wasu malamai daga cikin mashabobi saura suna ganin cewar idan ba nan ka je ka yi itikafi ba, to itikafin ka bai ba. Wasu malaman suka ce tun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce masallatayya, duk masallatayyar Juma'a, wanda shine abin da yake mafi rinjaye, abin da yake na mashabobi mafi rinjaye, kuma shine abin da yake mashabar mu ta Malikiya. Wasu malaman ma suna ganin a kowane masallaci wato, amma dai wannan ba ta da rinjaye a gurin malamai. Wallahu ta'ala alam. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan masallaci ya zamanto mafi girma. Malam Mujahidu yake cewa khalaqallahu mawdu'u hadhal baiti, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci gurbin da aka gina wannan masallaci mai albarka, ma'ana inda zirin ɗakin Ka'aba yake kawai, iya ginin Ka'abar, tunda ya zamanto a idan yanayin tattalin arziki ko yanayin karuwar jama'a Yakan sa akan ƙara ciyo gefen masallatayyar, ana ƙara shigo da shi cikin masallacin don a ƙara bunƙasawa saboda yawan jama'a. Idan azumi ya zo, idan watan Rabiul Awwal ya zo, ana samun cunkoso mai yawa, musamman ma dai lokacin aikin hajji an fi samun cunkoso saboda yawan jama'a. Kowa ya zo domin wato ainihin sauke farali, to sai ka samu cunkoso da yawa. Yake cewa to wannan guri shine zanen ɗakin Ka'aba. Qabala an yakhluqa shay'an, Allah ya halicci shi tun gabanin ya halicci komai, min al-ardi, a ban kasa. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara halitta. Shi kuma masallacin Baitul Maqdis, malamai suka ce Annabi Sulaimanu shi ya fara gina wannan ɗaki mai alfarma, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imamun Nasa'i, a cikin hadisi wanda yake a gurinsa da isnadi ingantacce, daga hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara masa yadda. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana bayan wannan da cewar shine masallaci na farko, sai Allah yake gaya mana a wannan bayan wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fihi ayatu ko fihi ayatu, a cikin sa akwai ayoyi bayyinatun wanda suke bayyanannu. Maqamu Ibrahima, akwai maqamu Ibrahima wanda ya zo daga cikin falalar Sayyidina Umar dan Al-Khattabi. Shine wata rana yake cewa ya Rasulullahi, law kaza maqama Ibrahima musalla, ina ma dai da ma mu riki gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya, mu tsaya mu da muke zuwa muna yin nafila raka'a biyu. Sai ga aya ta sauka, wata ka zo min maqama Ibrahima musalla. Allah yake gaya mana. To wanda ya zamanto daga cikin ka'ida ko na abin da yake na nafulfuli da ake so a idan mutum ya je aikin hajji ya tsaya a gurin makama Ibrahim ya yi nafila raka'a biyu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah yake gaya mana wa man dakalahu kana amina, wanda duk ya shiga masallaci mai alfarma ɗakin Allah ya samu aminci. Da wannan ya tabbata daga cikin abin da malamai suka yi bayani, ko da haddi ne za a yi, ma'ana haddi mutum ya sata, idan ya sata to sai dai a fita wajen Madina, a wajen Makka a yi masa haddi. Duk da wasu malamai musamman Malikiya suna ganin ai idan da fatawar Ibn Abbasin Allah ya kara masa yadda, idan mutum ya sata ko wani laifi a cikin Makka to a nan za a yi masa hukunci. In ya fita daga cikin garin Makka ya yi laifi to a can za a yi masa, ko kuma idan ya yi laifi a wajen Makka ya shigo Makka to ya tsira, za a bashi ne har sai lokacin da ya fita. Shine abin da wasu malaman suka ce. Sannan wasu malaman suka ce wannan ya samo asali na lokacin da manzan da wannan aya ta sauka, duk da ta sauka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi fatahu Makka, manzan Allah ya ce yana umarta duk inda aka ga wato ainihin Ibn Khattal ko Ibn Khattal, manzan Allah yake cewa a kashe shi a duk inda aka same shi a cikin Makka, kawai a kashe shi. Na ban sani ba, ban san ta ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka same shi to a kashe shi. To sai aka je aka same shi a cikin wato ainihin astarul Ka'aba, ma'ana cikin rigar Ka'aba ya shiga ya buya, tare da cewa da manzo Allah ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi. Baya da kuma cewar wannan aya ta sauka, tare da cewar wa man zakalu kana amina, duk wanda ya shiga. Wasu malaman na asraru suna gani ko rashin lafiya mutum yake ko wata damuwa, idan ya je garin Makka Allah tabaraka ta'ala zai bashi aminci, zai bashi nutsuwa, zai bashi lafiya. Wanda yana daga cikin abubuwan da Allah ya wa ita Makka arziki a cikin jerin gwanan kadarori na daraja da Allah tabaraka ta'ala ya yi mata, wanda har manzo Allah yana cewa ba a tsintuwa da tsintuwar cikin Makka. Idan kai tsintuwa sai dai ka wuce kawai ka bashi, in ma ka ɗauka kyamarori suna kallon ka, sai dai idan za ka je ka sadar da shi ne zuwa ga mahukunta. Haka na bishiya ko wasu abubuwa makamantan irin wannan, har sabon manzo Allah suke kuka. Manzo Allah ya ce idan ba kamar ganyen dabinuwa wanda ake sara ake yin dirkoki ko wani abu makamancin rufi na ganyen dabinuwa ba, in dai ba irin wannan ba, manzo Allah ya ce to babu sauƙi a cikin tsuntuwar cikinta da sauran abubuwa wanda suka shafi wannan. To in dai mutum ya shiga ya samu aminci daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce walillahi ala nas Yana ga mutane, na ga Allah, daga Allah Tabaraka wa ta'ala, hijjul baiti man istata ilaihi sabil, ziyartar ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ga wanda ya sami iko, to gare shi tafarki yake. Menene ikon? Malaman fiqh suka ce ikon a nan shine, na farko dai mutum ya zamanto yana da guzuri, guzurin tafiya. A lokacin da zai tafiyar yana da guzuri. Guzurin shine kamar a zamanin nan namu sai a iya cewa yana da kuɗin jirgi ko kuɗin abin da zai kai shi can, ko da a jirgin ƙasa ne ko mota ne ko na abu makamancin haka, in dai zai iya saduwa zuwa ga can. Sannan kuɗin da in ya je can zai ɗawainiya na yau da kullum, abinci da sauran kayayyakin hidima. Sannan ya zama kuma hanya lafiya ƙalau take. Kamar yanzu Gabas ta Tsakiya ba lafiya ƙalau take ba, ba zai yi jirgaye su dinga getawa zuwa daga nan zuwa can ba saboda rikicin da ake fama da shi. To wannan shi ma ya zamanto an ɗauki saboda halin larura. To ko da a ƙasa ake tafiya, shi ma idan hanya ta zama ba lafiya an ce a haƙura. Sannan idan kai kanka ma baka da lafiya, to shi ma nan an ce a haƙura. Ana so a samu aminci a lokacin tafiya, aminci a karan kai, aminci a hanya, aminci a cikin guzuri. In babu wannan amincin, to musulunci ya ɗauke mutum, an ce ba sai ya je ba. Wallahu ta'ala, wallahu musta'an. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah ya farlanta mana, kuma yana ɗaya daga cikin rukunai na musulunci bayan shaidoji da kuma tsayi da sallah, ba da zakka, yana daga cikin azumin Ramadana da kuma abin da yake na ita ziyartar ɗakin Allah, wanda ita ana so abin da yake na wajibi a rayuwar mutum ya yi ta sau ɗaya in Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi iko a rayuwarsa yi sau ɗaya. Sannan ita ma umara, idan mutum ya samu umara ya yi ta maimaitawa babu laifi. In ya yi sau ɗaya ita ma ba laifi, amma nafila ce wacce manzon Allah ya ce ana son a yawaita yin ta, nafilar umara. Duk da mafiya yawan manyan mutane ba su fiye son zuwa aikin hajji ba, idan suka je ba su fiye son komawa ba saboda wahalar da yake cikin aikin hajji. Ayyukan ta yana da wahala. Wahalar da take cikin aikin hajji, wannan kwana a Mina da tafiya daga Mina zuwa Arfa, haka na kwana a Muzdalifa yana da wahala gaske. Hakan an je Arfa, duk da ita Arfa ba kwana ake ba, amma wasu kan ɗauka kwana ake. Ana tafiya ne da safe, mutum ana so ya je kafin rana ta faɗi ya shiga cikin dutsen Arfa daidai da minti 1 inda aka shata aka ce nan ne Arfa, ya fito, saboda yan rana ta faɗar masa a gurin, to aikin hajjinsa gaba ɗaya ya yi asarar, saboda ya tsaya a inda lokacin da ba a tsayawa. Wannan shine ka'ida. To karatun yana da tsayi, to amma dai abin da ake so bayan wannan ya zamanto mutum ya cika ka'idoji na aikin hajji. Allah ta kamar yadda mun yi bayani a cikin suratul Baqara. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa man kafara, wanda ya kafirce ma Allah, ya kafirce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya kafirce ma wannan aikin haji da Allah ya umarni a yi, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Allah mawadaci ne ga barin halitta. Ko mu bauta ma Allah ko ba mu bauta ma Allah ba, Allah baya buƙatar komai daga gare mu. Hadisin manzon Allah ya tabbata sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan da dukkan mutane za su zamanto da zuciyar muminai gabaki ɗaya, a ce halittun farko da halittun ƙarshe dukkan muminai ne, babu wani mai saɓan Allah, a zamanto kawai zuciyar muminai ce, da ba za mu rage mulkin Allah da komai ba, ba kuma za mu ƙare shi da komai ba. Manzo Allah ya ce in ma da za a kwatanta wani ƙari ko ragi, kamar mutum ne ya ɗauki wato allura ya sanya ta a cikin abin da yake na teku, ko kuma mutum ya ɗau kofi ya ɗebo ruwan cikin teku, mai ya raga a cikin teku? Ba abin da ya raga. To kamar haka ne idan da za a ce kowa zai bauta ma Allah tun daga halittar farko, kowa zuciyarsa irin ta Annabi Musa ce ko irin ta Annabi Muhammad wajen imani, to ba za mu ƙara Allah da komai ba, haka na ba za mu rage Allah da komai ba. Da za a zamanto zuciya irin ta Fir'auna ce gaba ɗaya, a zamanto ba imani tun daga halittar farko da ƙarshe, Allah ya ce ba za a rage shi da komai ba. Ba za a rage Allah ba, za a daɗa Allah da komai ba. Allah ya samu dace. Saboda haka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wanda yake gaya mana cewar mutumin da Allah ya wadata shi da kuɗi, Bai je aikin haji ba, yana da iko da lafiya da zaman lafiya da nutsuwa, kawai bai ga damar ya je ba, sannan kuma bai ba da zakka ba, ko kuma sannan bai abin da yake na azumin watan Ramadana ba, manzo Allah ya ce sai dai zaɓi addinin da zai mutu a cikinsa, ba dai a musulunci ba, sai dai ko a yahudanci ko a nasaranci, amma dai ba a wannan addinin na manzan Allah musulunci ba. Wallahu almusta'an, Allah ya samu dace. Saboda haka ya zama wajibi musulmi su kula da irin waɗannan ka'idoji. In Allah ya sare mutum, ba komai ba ne ya je ya ziyarci ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu dace. Arama.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kul, ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ahlal kitabi, ka ce ya kuma abota littafi, lima takfuruna bi ayatin lahi, saboda me kuke kafirce ma ayoyin Ubangiji? Ayoyin Ubangiji su ne a abin da yake na littafin Allah Alkur'ani da sauran littattafa da kuma shugaban mu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne da wato mutanen da suke Makka, mutanen da suke Madina, lokacin da ake wannan gwagwarmaya ta tsakanin yada addinin Allah tabaraka. Saboda mai suke kafirce ma Allah da ayoyin Allah? Wallahu shahidun, Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne alama ta amaluna akan abin da suke aikatawa, masani ne kuma mai ba da labari ne. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kul, ka gaya musu, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima tasudduna an sabilillahi, saboda me kuke kaucewa daga tafarkin Allah, kuke tura wanda suka yi imani da tafarkin Allah, kuke kyararsu, kuke batar da su daga kan tafarkin Allah? Man amana, waɗannan wanda suka yi imani, tabghuna ha iwaja, kuna neman sai lalle kun karkatar da su daga tafarkin Allah mai kake, lalle sai kun karkatar da su. Me yasa? Wanda burin Yahuda kenan. Walan tarda ko ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, haka Allah ya ce mana. Nasara da yahudu ba za su taba ƙyale mu ba, har burin su a ce mu dawo tafarkin su, mu bi tafarkin su. Wanda tafarkin su bataccen tafarki ne, tafarki ne na bata, ba tafarkin Allah ba ne, tafarki ne na san zuciya, wanda su suka kirkira abubuwan da suke addini da shi, ba addinin Allah ba ne, ba Allah ne ya hukunta a cikin littafinsa ba. Saboda haka Allah ya ce wa antum shuhada, alhali kuna masu shaida akan ƙarya kuke, akan batattu ne ku, akan abin da suke su kuma gaskiya ne. Wa wallahu bi gafilin, Allah ya ce ko da dai ba marabkani ba ne Ubangiji, amma ta'amalun daga abin da suka yi aikatawa. Idan sun aikata, Allah yana sani, kawai yayi musu istidraji ne a rayuwa, talala kawai aka yi musu, an rabu da su ne su gama abinsu lokaci ɗaya, Allah ya musu kwaf ɗaya, shikenan daga nan sai a daina jin labarinsu. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa wanda su Yahudawa ba za su daina yi wa musulmai ba, sai sun kawar da su daga tafarkin Allah. Ya buguna haɗi wajen shine tafarkin Allah, ya sun kawar da su daga kan gaskiya a ramma bin gaskiya, bin addinin Allah, to su sai sun kawar da musulmai, shine burinsu a kullum. Sai Allah ya ce ne:
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tudi'u fariqan, in kuka bi wasu hanyoyi, min alladhina utul kitaba, na waɗannan waɗanda suka wato ainihin ma'abuta littafi, wasu kuka bi wasu hanyoyi, ma'ana wanda suka rarraba kenan na ma'abuta littafi, yaruddukum ba'da imanikum, za su mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Eh, bayan kun yi imani, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mai da ku kafirai bayan kun zama masu imani. Eh, to kaga wannan burin Yahuda kenan, a ce sun batar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ba zai cika musu burinsu ba, saboda yayi alƙawarin cewar zai cika addinin sa, walau karihal Mushrikun walau kariha al-kafirun. Allah ya alƙawarin zai cika addininsa, ko suna so ko ba sa so, addinin Allah sai ya cika. Allah ka dawwamar da mu akan wannan addinin naka duk rintsi duk wuya. Allah ka bar mu akan wannan addini. Wannan aya kuma ta sauka ne akan Yahudu da Nasa, Yahudawan Khazraj da Yahudawan Ausu. Su ne suke rigima da jayayya da ni'ima da abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi ma ɗan uwansu wanda suka sallama suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce mai arama.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kaifa, ƙaƙa ne, yaya ne, takfuruna, kuke butulce ma Allah, kuke kafircewa, wa antum tutula alaikum ayatul lahi, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, ko kuna karanta ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala a gare ku, wa fikum rasula, alhali akwai manzo a cikin ku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa man ya'tasim billahi, wanda di ya riko da igiyar Ubangiji, faqad hudiya, hakika wannan shine shiriya, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake na Allah madaukakin sarki, tafarki kuma miƙaƙƙe. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, haqqa tuqatihi, mutukar jin tsoron Allah madaukakin sarki. Wala tamutunna, kada ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimun, alhali sai kuna musulmi. Wannan da lokacin da ayan nan ta sauka ya tsananta ga musulmai sosai da sosai, cewar a ji tsoron Allah, mutukar jin tsoron Allah. Sai sahabbai suke ganin ya za a yi mu iya jin tsoron Allah? Wani ma yana ganin yaushe musulunta, a ce kuma sai ya ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro. Ma'anan matuƙar jin tsoro, kowane irin kuskure kar a yadda, kar ka yadda a kama ka da shi. Dan gulma ne haka, dan tsogomin nan ne, dan munafuncin nan ne, kifcen nan ne, nunan nan ya fice ne, duk kar ka yadda a kama ka. Duk wani aikin kankantar zunubi kada ka yadda a kama ka. To sannan kuma ka ba Allah daidai gwargwado, ma'ana ƙarfin iko. Duk aiki nan ƙwarai sai ka zo da shi. Ya mutum zai iya wannan? To sai sabon manzo Allah suka zo gun manzo Allah suka ka korafi cewa su ba za su iya ba, abun fa ba ƙarami ba ne, yaushe muka yi imanin? Wasu suka ce to mu ma da muka daɗe ne a imanin ba za fa mu iya ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar da take cikin Suratul Tagabun a ramma. Allah ya ce fattaqullaha masdadatun ko wasma'u. Allah ya wadi'u. Allah ya ce to shikenan, tunda abun haka yake an muku sassauci, tunda shi addinin Allah kullun dan sauƙi ne, dan sassauci ne. Manzo Allah ya ce addinin Allah sauƙi ne da shi, duk wanda ya ɗauka da tsanani ba zai gushe ba sai addinin Allah ya wahalar da shi. Manzo Allah ya ce fa awghilu fid din, ku sauƙaƙa a cikin addini, da abin da za a yi mai sauƙi, kar ka ɗauka kanka wahala. Fiya wata ya fi addini wahala, sai dai kai ka wahalatta wa kanka, amma addinin Allah sauƙi ne da shi. Amma ba ana nufin sauƙin kuma yin barna ba, a'a, barna daban. Idan mutum ya tsaya tsayin daka akan addini shikenan. Akwai abubuwan da kuma mutum yake tsaurara kansa wanda addini bai tsaurara masa ba, wanda bai wahalashe da kansa ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya daga cikin sahabbansa, yana ce musu su zama, wani sahabin manzo Allah yana cewa shi a kullun zai iya sauke Qur'ani. Manzo Allah ya ce ba za ka iya ba. Ya ce to duk kwana biyu zan yi rabi, yau in yi, gobe in yi. Manzo Allah ya ce ba za ka iya ba. Ya ce kwana 3, manzo Allah ya ce ba zai iya ba. Kwana 4, ya ɗau sati, manzo Allah ya ce ba zai iya ba. Manzo Allah ya ce ina ma dai da za ka bar shi din a sati ko sama da haka da ya fi. Ya ce shi fa yana ganin zai iya a kullum. Manzo Allah ya ce abin da ake jiyewa mutum ya fara aiki ya daina, gwamma a ce kullum yayi kaɗan ya dawwama a kansa. Kuma daga ƙarshe malamai suka ce sai da abin ya rinjaye shi ya fi ƙarfinsa. Abinda manzo Allah yake shine irin abinda azumin Annabi Dauda, idan aka yau Gobe sai a huta, jibi a yi, sai gata a huta. To haka sallan manzon Allah take ta dare. Idan yayi nafila yayi sai ya zauna, sai ya huta, har dan gyangyaɗi sai ka manzon Allah can, sai ya tashi, sai ya ci gaba. Har ma manzon Allah yana cewa tanamu ainaya wala tanamu qalbi, zu idanuwanmu su ne suke bacci su dan rintsa, inji sai na Rasulullahi, amma zuciyarmu, inji manzon Allah, ba ta bacci, kullun cikin ibada take. Eh, haka zuciyar manzon Allah take. Saboda haka a wannan sahabbai na manzon Allah masu girma da albarka, sai Allah ya musu sauƙi, aka ce an musu sauƙi su ji tsoron Allah daidai gwargwadon yadda za su iya. To sai Allah ya ce mai arama.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dhkur ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha in Allah kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa tasimu bi hablillahi, ku dunkule, ku zamanto ku yi riko da igiyar Allah madaukakin sarki jami'an baki ɗayan ku, wala tafarraqu, kar ku raba aramma, kada a samu wancan kungiyarsa da wancan ƙungiyar suna zagin juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana gaya mana ko almuslimu aqul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. Sannan manzon Allah yana gaya mana almuminu lilmumini kal bunyanu, ko yushaddidu ba'duhum ba'da, ko yushaddidu ba'duhum ba'da. Manzo Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya cutar da shi. Sannan wani ɗayan hadisi yake cewa manzo Allah ya ce shi musulmi da ɗan uwansa musulmi kal bunyanu, kamar gini ne, sashi yana ƙarfafa sashi. Ba na idan aka ce ba fandisho to gini ba zai kyau ba, idan aka yi fandisho mai kyau to gaba ɗayan gini ya yi kyau. Manzo Allah ya ce shi ɗan mumini ya zamanto ga ɗan uwansa mumini kamar wata gaba ce a jiki, idan ta yi ciwo sai jiki gaba ɗaya ya ɗauka. Idan aka taɓa ɗan uwanka mumini ka ji kamar kai aka taɓa. Eh, manzo Allah ya ce kamar jiki ne, yanzu idan ɗan yatsan ka na ciwo har kwakwalwarka za ta ke gaya ma jikinka yana ciwo, jikinka gaba ɗaya zai ɗauka. In kanka ne ke ciwo, in hannunka ne ke ciwo, in wani sashi ne na jikinka yake ciwo. Manzo Allah ya ce to haka ya kamata muminai su zama, in an taɓa wani su ji kamar su aka taɓa. Amma yanzu sai ya ce to tunda ni bai ba ɗan ƙungiyar mu aka taɓa ba, ni ba ruwana. Wa iyazun billah, addinin Allah ya zama ƙungiyanci. Yadda jam'iyyun siyasa suke political parties, cewar jam'iyyar wane da jam'iyyar wane ana adawa, to haka musulunci ya zama. Idan ƙungiyarka ba ruwana da ƙungiyarka, kai ma ba ruwa a ƙungiyata ba ne ba zan yi ba. Kullum abin da Maulana Furon Makar yake faɗa kenan, kullum a zo a haɗa kai. A babban limamin masallacin Abuja kullum yana kira a zo a haɗa kai, a haɗa kai. Wasu ka cewa manufa ce da shi, ko ta siyasa ko ta kwangila ce, wasu ma can suka yi kwangila ce aka ba shi ta Yahudawa, iyazun billahi. To amma dai abin da Allah yake magana kullum, wa tasimu bi hablillahi, a dunkule a haɗu a wannan igiyar Allah. Wasu malamai suka ce duk da akwai hadisi wanda ba shi da ƙarfi, aka ce Alƙur'ani shine igiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu malaman suka ce a mafi ƙarfin magana da rinjayen magana shine kalmar la ilaha illallah, domin da ita ake shiga musulunci, da ita ake fita musulunci. In mutum bai yi ta ba, ba musulmi ba ne. In mutum ya yi ta, to in dai ya yi ta a zuci, kai ba ma a zuci ba, kai dama abin da aka ce kai aiki da shi abin da yake zahiri. Mutum ya zo ya ce ya musulunta, a zahiri kawai ka ɗauka ya musulunta, ba ruwanka da zuciyarsa. Aiki da zuci sai Ubangiji. Eh, abin da yake zuciyar zukatanmu sai Ubangiji. Eh, haka Allah ya ce wa manzon Allah ya yi aiki da abu lima arakalla, da abin da Allah ya nusace da kai ya Rasulullahi.
Abinda Allah bai nuna ma ba, ko da an sanar da kai, kai shiru ka rabu da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa. To saboda haka ya zamanto mu haɗe kanmu idan muna so musulmai su ci galaba ko muna so musulunci ya ɗaukaka, wallahi sai an haɗe kai. Idan ba a haɗe kai ba, an ta fama da wannan halin da ake ciki. Ka kaddara ba ma a duniya ba, a wannan ƙasar tamu, idan ba a haɗa kai ba, musulmai ba su haɗe kai ba, idan musulmai ba su haɗe kai ba, babu inda za mu je. Kullum za mu zauna ne jiya yau mai ta kukan cewar shugabanninmu kaza, ai kaza, ana kashe mu a kaza, ana kaza, ana kullum abin da za mu yi ta faɗa kenan. Ba za mu kasance daga cikin mun samu galaba ba. Saboda me? Mun zubar da makaman yin nasara, shine addinin Allah, haɗin kai. Domin idan da haɗin kai ba yadda za a yi galaba akan musulmai, amma da zarar an samu rabuwar kai to komai zai faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisinsa ingantacce cewar musulmai ba za su zamanto cikin haɗin kai ba face sun samu izza ta izzar musulunci. Idan kuma suka rarraba, za su rarraba ne zuwa ga tafarkin jahannama. Allah ka tsare, wa iyazun billahi. To Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'a, mu haɗu mu dunkule. Ibn Mubarak, Allah ya ƙara masa yadda, Abdullahi ibn Mubarak kenan, babban malami, yake cewa abinda ake nufi a nan gurin shine aljama'atu huwa hablullahi fa atasimu minhu bi ma'rifati alwusqa liman dana. Yake cewa abinda ake nufi da hablullahi a nan gurin shine ai riko da jama'a. Duk inda kaga jama'a sun haɗu mafiya yawa, to alkhairi yana nan. Don manzon Allah ya ce la yajtami'u ummati ala sharri, al'umma ta yanzu manzon Allah ba su haɗu mafi yawan su akan bata ba. Wanda dama abinda mafi yawan abinda ake kai shi zaka kalla. Manzon Allah ya ce duk wanda ya zo a cikin al'umma ta ya ware ya kawo wani abunsa sabo ya ce a kai za a tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ƙedararriyar dabba ce suna tafiya tare da 'yan uwanta dabbobi, sai ta ware. Me ya tunaninka a cikin jeji? Ba idan kyalkeci ko kura ko zaki ko wani dabba mai cinye irin wannan, ya zai mata buji-buji zai da ita, saboda ta fita daga cikin 'yan uwanta. Amma mutuncin cikin 'yan uwanta, ko da za a yi buji-buji da ita, ba kamar dai a ce tana can ba. A mutuncin cikin yan uwanta ma ta kila tana tsakiya, ba za a hange ta, sai dai a ɗan ne mai ɗan maiko maiko. To manzo Allah ce shine misalin mutumin da ana cikin al'umma ya fita ya ware ya kana sa abin da ba. Shine halin da aka tsinci kai, ana kan addini ɗoɗar miƙaƙƙe guda ɗaya, sai aka zo aka ƙara rabuwar kai ƙasar Hausa. Wane zo ya ce wane ba kan daidai ke ba, makabarta sai an raba, masallaci sai an raba, juma'a sai an raba. Kai sai da ta rage ma babu abin da ya rage tsakanin abin da ya rage sai kafurta juna. Addini da ya zo daga wace wane da wane da wane kafirai ne, sai da ta kama ce kan tafarkin da suwana da suwana suke kai ma bata ne. Wanda idan mutum ba shi bai yi wannan tafarkin ba, babansa akan tafarkin ya mutu, ko kakansa akan wannan tafarkin ya mutu, amma kuma sai ce wannan tafarkin na 'yan wuta ne ko na mushrikai ne. Duk abin da ake fama da shi ke yara matasa ire-ire na wanda ba su karatu a gaban manya ba, wanda ba su taso gaban manya ba, sai su zo mutum ya kafa kyamara a gaba ya ce manyansa duk kafirai ne, ko duk manyansa bida'a suke. Wanda idan ka kalla dama shi alhamdulillah sharri dan aike ne. Duk lokacin da aka ce mutum ya tura sharri, abinda zai je dawo kenan, kansa zai dawo. Ko mugunta fitsarin fakon ji bahaushe. Kana ganin ka tura shi can, amma kai zai da ya bata. Lokacin da mutane suka zo suka tarar da ana addinin musulunci a wannan ƙasar tamu, sai aka ce duk ba a iya addinin ba, ba daidai ake ba. To Allah da yake gwanin hikima ne, yaran da aka raina daga baya ire-ire na matasa, sai suka zo suka ce waɗannan waɗanda suka raine su akan wannan addinin su ma ba daidai suke ba, su ma bid'a suke. Idan ka kalla a cikin malamai wanda suke magabata, wanda sun mutu, wanda ba wanda ba a kalla, idan ka cire ma na ɗariƙa, su ma na izala, sai da matasan suka kalla suka ce Sheikh Jafar bid'a yake, Albani bid'a yake. Duk sai da matasa suka kalla, me ya amfani wannan? Kaga abu ne mara amfani, wanda idan a ka'ida ta musulunci abin da ya kamata, idan ka zo ka tarar da ana abu, idan ba daidai ake ba, hikima, ud'u ila sabili rabbikum, ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Idan ka zo, Allah umartan manzon Allah, Allah yake, amma ba da manzon Allah ake ba, da mu ake. Idan za ka yi wa'azi, ka yi shi cikin hikima da tsari. Kada ka yi hargogiya hargagagiya, ai kaza da kaza da a'a, cikin hikima, wani abu kaza da ake kaza da kaza, ina ganin da kaza aka yi da shi ne ko haka. Wani taɓa cikin tarihi, wani malami ya je wani ƙauye ana karanta, ana tsari na akwai abinda malaman fiƙi suke cewa idan aka zo aka yi za a binne gawa, kamar mu makabartunmu da ake yin lahadu, kabari ko lahadu wanda ake tsaga tsakiya ake yin da uwa da ya. To shi a garin malamin da wanda yake shugaban malaman garin, abin da ya fahimta da mai ziya ai mai risala ya ce idan an tashi za a zuba wallabinu, ma'ana za a zuba ƙasar da aka kwakulo ta can cikin ya, za a jinkirta ta sai an gama rufe, an sa tukunya an zuba waccan ƙasar ta farko da aka kwakula, to sai a kawo wacce aka ciro a cikin ya sai a zuba a sama. To shi sai ya fahimci cewar wallabinu ya karanta ba wasali, ana nufin wai wallabanu da nono, ma'ana an zo aka sa ka a cikin kabari, aka sa tukunyu aka binne, aka kaka a sama, sai a kawo nono sai a zuba. Ƙwarya ƙwarya. To abinka da malami, shi duk inda malami yake so yake a yaji an ce ɗan uwansa malami ya gaza, ko kuma so yake irin ta malam Ruwan Bagaja, Malam Zurke ɗan Muhammad, da ya zo ya tarar da malamin da yake garin, sai ya tarar da shi bai iya komai ba, kuma ɗan malamai ne, bai iya komai ba sai ayat sun manazar, da ita ake tarawi, ake kiyamar laili, ake magariba, ai isha, ai komai. In za a ba da fatawa ma a ƙarƙashin sun manazar za a ba da fatawa. Shikenan da Zurke ɗan Muhammad ya zo sai ya ce ai wannan malamin ba malami ba ne, ai jahili ne, katon jahili, saboda shi Zurke ya fi shi, ya fi wannan karatu, ya fi wannan malam. To amma kuma da ya zo don san a ce wai shi ne malami, sai ce wai wannan malamin ba malami ba. Sai to shi ke shi wancan malamin shi yana da hikima, ya ce a haɗa muƙabala a gaban sarki. Aka haɗa muƙabala, za a yi muƙabala, za a gawa zai ƙure. Malam Zurke tattaro littattafansa ga baki ɗaya. Shi kuma wancan malami ya ce shi lokacin da ya taho ya haɗu da 'yan fashi sun sace masa littafa. Hikima ce. Da aka zo gaban sarki, kowa aka ce kawo wani abu da zai nuna shi gwani ne a ilimi. Sai wancan malami sai ya zana abu wanda yake a siffa irin ta ƙirar raha ko nu'ara ko wani abu makamancin haka. Sai shi malam Zurke dan Muhammad ya ce, "Oh, ni za ka kure wannan? Ai race." Sai ce, "Ba ra ba ce wannan, ai tsewon wata ne, dare kwana na ɗaya." Eh, sai ta yi kawa, sai ce ai wannan tsewon wata. Aka ƙara, ya ce idan aka faɗa sai Zurke faɗi wani abu wanda yake ganin shi ne, ce a shi kuma ya ce ga hikimar. Sarki ya ce a wannan kai fa malam Zurke ƙarya kake kawai, ba wani iri. Ya ce to da ba na gaya muku ba. Aka tisa shi da duka har bayan gari. To har ƙarshen labarin Ruwan Bagaja an kaje za ka tarar da malam Zurke ɗan Muhammad ƙoƙari yake sai ya ƙurace wancan malam, tare da shi wancan ɗin ba shi da ilimin amma yana da hikima. Eh, to in muka dawo wannan da na fara ɗauko bayani, sai shi malamin da ya zo sai ke cewa ai maimakon ya samu malamin cikin hikima, aka rama kalla, eh, na ga ana yin wani abu wanda ni ban fahimta ba, ya abin yake? Sai a kawai a bainan nasu an yi mutuwa, an zo an yi wannan. Sai ce ai wannan abin da ake ai kafirci ne, ai maguzanci ne, ba addini ba ne, al'ada ce, kaza kaza kaza. A wancan malami mai zai ransa sai ya ɓaci. Ana Nana nan sai sa aka hukumar gari sai sa aka kama shi wannan malami aka ɗaure. Wanda kaga kamata ya ce da yau ya tarar sai ya binkice kaza kaza kaza, me bai ba wannan sai da ta jawo masa cin duka. To wanda ka'ida idan mutum ya je tarar da wasu na kan abu, to ya fara bin su ta laluma. Shine abin da Allah ya umarni. Duk irin saban da za a yi wa Allah, A ban ƙasa ba a kai Fir'auna ba. Amma me Allah ya ce a je a gaya Fir'auna? Faƙula lahu qawlan layyinan. Aka Allah ya ce faƙula lahu qawlan layyinan, magana mai daɗi. Allah ya ce Annabi Musa da shi da Annabi Haruna ko su je su gaya ma annabi Fir'auna, la'allahu ya tazakkara aw ya khashiya. Allah ya ce a je a gaya masa ko wataƙil. Allah fa ya san fa Fir'auna ba zai musulunta ba, kuma Allah ya riga ya tsara a bisa tsarin kaddararsa Fir'auna halakar da shi za a yi. Amma aka ce a je a gaya masa ƙaunar layyina, magana mai daɗi, irin yadda ka san saurayi za ka tsara budurwa, haka za a gaya Fir'auna, mai daɗi, mai kwantar da hankali. Amma da aka je a gaya Fir'auna bai imani ba, don ya zama an kama shi da hujja ne ai. Ya zama an kira shi zuwa ga Allah, shi annabin Allah Annabi Musa ya zama ya isar da nasa saƙon, shi kuma Fir'auna ya zama an sauke nauyin kira a kansa. Kare ya ce ba a kira shi ba, a to an kira shi, kiran ma an yi masa cikin lismana da tattausar murya. Amma kai sai ga mutum ya zo, ai su wane da wani daga guri kaza zuwa duk kafirai ne, duk wuta za su shiga, da wane da wani ai kaza mushrikai ne. Sai ka ce addinin na baban mutum ne. Wa iyazu billah. Allah ka tsare. Saboda haka addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka yake ba, sauƙi ne da shi. Kuma Allah yana umarta wata kuma duk lalacewar ba musulmi ba, duk lalacewar sa wallahi musulmi ne. In dai ba kin wannan kalma ta la ilaha illallah yau shine ya fita daga musulunci. Mu koma kisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabin manzon Allah wanda ya zamanto yana shan giya kullum, sai ya sha giya kullum ne, kuma sai an masa haddin bulala na shan giya, kuma kullum sai ya sha. Shikenan da aka zo wata ran sai sahabbai suke cewa ai wane tsinanne ne, ai kaza. A manzo Allah a kunnansa ya ce la tu kada ku taimaki shedan a kansa, ko kuma ku ce ba za ku taimaki shedan a kansa ba. Suka ce ya za mu taimaki shi? Shine manzo Allah ya ce ku ringa roƙa masa Allah shiriyar Allah, domin yana son Allah, Allah yana son sa, yana son manzon Allah, manzon Allah yana son sa. Wannan kawai wani laifi ne wanda ba zai bai hana shi yin addininsa ba, bai hana shi girman ganin girman Allah ba. To ashe kaga dan mutum yana sabo ba lasisi ne aka bawa mai wa'azi ya zage shi ba, ba lasisi ne na mai wa'azi ya ci masa mutunci ba. Mai wa'azi abin da aka ce ya kirawo zuwa ga Allah, kuma kira da tattausan murya, kira cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, shine mutum shi ma zai ji daɗi. Mafi yawa an tambayi wanda suka musulunta, me yasa kuka musulunta? Sun ce kyawun mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko mai ba da raƙumaye, mai ba da dukiya kamar ba gobe, mai ba da abin da ba a tsoron talauci. Ko sahabin da wannan mutumin da ya je ya musulunta ya je ga mutanensa, ya zo gurin manzon Allah, manzon Allah ya ce kama dabbobi ya tafi da su. Ya je yake gaya mutanensa, daga ina kake? Ya ce na zo daga gurin wanda baya tsoron talauci, shine sai na Rasulullahi. Ko haka sahabin nan da ya zo ya tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka shingide an dawo, manzon Allah ya rataye takobinsa yana dan huta sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin wata bishiya. Sai ya zo kawai ya ɗauki takobin manzo Allah ya zare ta, ya ce manyan da uka min yawa zai kwaci sai na Rasulullahi daga gurinsa wulakantacce kaskantacce a halin da yake. Ko sai na Rasulullahi ya ce Allah ne. Ya ƙara tambayar sai na Rasulullahi, wa zai ƙwace ka daga gare ni? Sai na Rasulullahi ya ce Allah ne. A na ukun ya akai, me akai, me ya faru? Sai na Rasulullahi kawai sai aka ga wannan takobi ta faɗi daga hannunsa ta da hannunsa ya na Rasulullahi. Shi sai manzon Allah ya tambaye shi, kai manyan na uka minni, waye kai zai ƙwace ka ya cece ka daga gare ni? Sai ce wa manzon Allah afuwarsa, afuwar manzon Allah ita ce za ta cece shi, saboda ya san manzon Allah mai afuwa ne. Manzon Allah shi yasa manzon Allah Allah yake kiraranta manzon Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Da sayyidina Rasulullahi ya zamanto mai taurin zuciya wanda ba shi da haƙuri ba shi da abuwa, da duk sahabban manzon Allah sun kauce sun ban manzon Allah. Duk mutumin da yake da fada baya iya tara jama'a, duk mutumin da yake da masifa sai dai abu kuɗin sa wallahi.
Ko abu mulkinsa, amma ba dai wai a san mu'amala da shi ba. Kowa ya gudu. Haka manzon Allah, Allah ya yabe shi: walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlika ya rasulullahi. Ko manzon Allah bai zamanto hakan ba, sai ya zamanto me? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sufofin Allah ne, ar-ra'ufu da ar-rahim, amma ya ɗauka ya ba a manzon Allah aro sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zamanto ra'ufun ne, mai tausasawa, rahimun ne, mai jin kai ne. Manzon Allah jin kansa ya kai har ga dabbobi. Manzon Allah jin kansa ba iya har ƙananan yara. Manzon Allah idan ya ga yaro zai dafa shi, ko zai sumbanci yaro, yana tausaya ma mata. Har ma manzon Allah yana cewa wanda yake taimaka ma bazawara, musamman wacce take da 'ya'ya da aka mutu aka bar mata, ko ma dai aka sake ta aka barta da 'ya'ya, manzo Allah ya ce kasa'i fi sabilillah, kamar mutumin da yake fita ne je dawo kalmar Allah, ma'ana wanda ya fita yaƙi saboda Allah. To tausayin manzon Allah ya fice tunaninmu, taimakon manzon Allah ya fice inda muke tunani. To wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana haɗin kai. Shi kuma haɗin kai, dama an ce ai haɗin kai, ai dama shi haɗin kai ba wai ana nufin gabaki ɗaya mutanen kirki za a haɗa ba, zai yi ba. Shi abin da ake nufi a haɗin kai, ba kuma zai yi a ce duka malamai su za su haɗa kai ba, zai yi ba. Shi abin da ake kira haɗin kai, ake nufi haɗin kai, kowa ya taho da halinsa, idan ya zo sai ya haƙuri da halin nasa, sai ya zo ya haɗu da ɗan uwansa, shi ma ɗan uwansa ya haƙura da halinsa, a koma ma zuwa wani abu wanda shi kaɗai an kowa ya yarda da shi. Waye bai yarda da Alkur'ani ba in dai musulmi ne? Babu shi. Waye bai yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi in dai musulmi ne? Babu shi. To sai a zo a haɗu, Alkur'ani, hadisan manzon Allah, shikenan sai a haɗu a tsaya. Manzon Allah yake cewa rarrabuwar kan al'umma ta albarka ne, amma wani irin rarrabuwar kai? Ko malamai suka ce rarrabuwar kan da manzon Allah yake nufi shine a cikin furu'a, ma'ana yanda za a fahimci hadisan manzon Allah da yanda za a fahimci ayoyi. Idan ka ɗauka Imamu Malik zai ce ma shi yanda ya fahimci kaza shi kaza ne a gunsa. Imamu Shafi'i zai ce a ni a gurina ina ganin kaza ba haka ba ne, sai ga ya saba da Imamu Malik, tare da Imamu Malik malamin sa ne. Ko an zo fatawa gurin Imamu na Imamu Malik cewar wani ne ya yi rantsuwa ko ya ce idan duk nan da zakaransa bai yi cara ba matarsa ta samu. Al'adar zakara ko kullum yana cara aiki ko sai ya zama to Imam Malik ya ce matarka ta saku kawai, tunda ai ka ce idan bai kuka ba kuma gashi bai kuka ba, matarka ta saku. Imam Shafi ya daga hannu ya ce ni na ganin akaram kalla ban dama, an baka dama, me kake gani? Ya ce to ni ina ganin wannan maganar da ya faɗa matarsa ba ta saku ba. Sai so me ka dogara? Ya ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ya misali akan sahabbai guda uku. Na farko cewar shine wata mata ce ta zo take tambayar shawarin manzon Allah akan wa za ta aura cikin mutum uku da suka fito neman ta. Manzon Allah ya ce na farko dai akwai Sufiyanu ne ko Muawiya ne in ban manta ba. Sai manzo Allah yake cewa shi bai sauke sandarsa, kullum sandansa yana kafada. Ɗayan kuma Sufiyanu shi kuma kullum matsolo ne, ma'ana marowaci ne, mai mammako ne, ba zai iya bawa iyalinsa abin da za su yalwace su ba. Shi kuma ɗayan talaka ne, ba shi da komai, amma dai ya fi su dama da, amma bai da kuɗi. To sai ya ce shi ya gina karatunsa akan cewar yana ganin ai da manzo Allah ya ce kullun sandarsa tana kafaɗa, ai ba kullun sanda take kafaɗa ba, duk da zaurance ne, ma'ana ta iya yiwa sandarsa wajen kusantar iyali, ma'ana kenan. Ta iya yiwa kuma sanda na ɗora kafaɗa, amma malamai sun fi rinjayar da wancan na kusantar iyali. To saboda haka sai zama cewar fa ba zai yiwu a ce kullum sanda tana kafaɗa ba. Manzan Allah ya faɗa abin da yake mafi rinjaye, ya to ni ma wannan na yi kiyasi, wannan ya zama ma'ana irin wannan. Haka shi ma wani ya ganganci ya ce na saki matata ilahi.
Izuwa ilahin kawai. Sai aka je gurin wancan sahabi lokacin manzo Allah ya wafati, sai wancan sahabi ya ce ni ina ganin abin da nake ganin ai matarka ta saku har ƙarshen rayuwarka, har ƙarshen abada. Sai aka je gurin wani sahabi ya ce a ilahin ai wata ɗaya, bayan wata ɗaya ka ci gaba da wani aka je ce shekara ɗaya. Ana zuwa gurin Imamu Aliyu karramallahu wajen ya ce shi a gurinsa yana ganin ilahin ai bayan minti kaɗan kawai ka mai da matarka, tunda duka sigogin sun zo a Alƙur'ani, sun zo kuma a hadisi. Ilahin tana ɗaukan shekara, ilahin tana ɗaukan ƙarshen zamani, ilahin tana ɗaukan awa ɗaya, duka duka. Idan ka ɗau hadisin manzon Allah sallallahu wanda yake cewa tsakanin magriba da isha'i ko isha ana yin ta ilahin zuwa wani lokaci zuwa wani lokaci, tana canzawa ahyanan wa ahyanan. To duk idan ka ɗau wannan ma'anoni, malamai suna yin gini akan abin da yake shi sa idan mutum bai kai ya fito da irin wannan ba, bai isa ya zama malamin mazhaba ba, sai ya kai ya fito da irin wannan yake malamin mazhaba da zai zama mujtahidi mutlaqi, ma'ana mujtahidin da zai yi ƙoƙari ya kallo nassin Alqur'ani ko nassin hadisi ko wani abu da ya taɓa faruwa ya ɗauko shi ya zama ya kafa hujja da shi wajen gina wani hukunci. To sai zamanto wannan aya tana nuna mana rarrabuwar kai ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku rarraba, kada mu rarraba kamar yadda Yahudawa da Nasara suka rarraba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah yana cewa farraqatul yahudu, Yahudawa sun rarrabu ala 71 firqatan, har izuwa yanki 71, au isnataini wa saba'ina firqa, ko 72. Wan nasara misul zalika, nasara ma sun rarrabu haka. Wa tatafarraqa ummati, inji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta za su rabu ala salasi wa saba'ina firqatan, za su rabu rabo 73, inji manzon Allah. Sahabban manzon Allah masu girma da albarka suka tambayi sayyidina Rasulullahi, har suwaye kuma na gaskiya ya sayyidina Rasulullahi? Manzo Allah ya ce wanda ni da sahabbaina suke kai, wanda suka biyo, wanda suka bi bayan su suke kan irin abin da ni da sahabbaina muke kai. To yanzu idan ka ce ni jama'ata su ne masu gaskiya, kai awa kai ne aka wakilta mai tantance ayyuka na bayi da za ka gane kai a daidai kake, balle ka gane dan uwanka ba a daidai ke ba, kai a zuwa ko? To a ƙungiyar ma sai ka ga yanzu a ƙungiyar Izala sai ka ji wai dan ƙungiyar ma ya kalli wani dan ƙungiyar ce ba daidai yake ba, shine akan daidai. Sai ka ga a ɗariƙan ma sai ga wani ya kalli wani ya ce wai shi ba akan daidai yake ba, shi ne akan daidai. To waye akan daidai kenan, waye ba akan daidai ba? To kaga wannan bata ne wanda manzo Allah ya bayyana sanin waye a daidai sai Allah, waye ba a daidai ba sai Allah. Aiki ba shi yake bayyana mutum ba, mafi girman abin da yake bayyana mutum shine zuciya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wa dhkur ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da allafa baina qulubikum. Wannan aya tana gaba, a ran ma zai ja mana ita nan kusa. An rawaito hadisi daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa hakika al'ummata za su rarraba kamar yadda Yahudawa suka rarraba, wanda mafi yawa ana ganin kamar musulmai mu kadai muke da rarrabuwar kai. To amma a zahiri na gaskiya, abin da yake mabayyani na gaskiya, cewar Yahudawa da Kiristoci su ma sun fi mu rarrabuwa, amma su ba rarrabuwarsu ba ta sa su fito suna zagin junansu, rarrabuwarsu ba ta sa su fito suna aibata junansu, ba su sa su fito wai musulmi za ga wai wani abu ya samu musulmi ya ce gwara ai yan maulidi ne, gwara a ai shi'a ne, gara. Ya ilahi alamin, har zuwa ina? Wani addini muke kai? Musulunci. To addinin musulunci caye mana wa tasimu bi hablillahi jami'a, na har haɗe kanmu in muna son galaba. Innal izzata lillahi jami'a ko innal izzata lillahi ko wa li rasulihi ko wa lil mu'minina. Mu'minai Allah ya ce, ba wata jama'a ba.
Da wata jama'a Allah ya ce, to da sai a ce a 'yan izala ko 'yan tsarika ko kaza, 'yan shi'a su suke da nasara. Abinda Allah yake nufi wa izza tana ga muminai. Muminai idan sun haɗe kai, musulmai baki ɗaya, suna ɗauke da izzar Allah, suna ɗauke da izzar musulunci. Ka koma irin Afghanistan, haɗe kai akai, 'yan ɗariƙun gaba ɗaya da 'yan izala da 'yan shi'ar aka haɗe kai aka kafa Afghanistan ɗin, suka yaƙi Amurka. To ire-iren waɗannan za ka dinga koma kana duba. Idan har cewar ana son a ci galaba, a duk inda ake son cin galaba sai an haɗe kai. Wallahi a tafiya ta ɗaiɗaiku a yau da goben rayuwa, in kuka haɗa kanku kuna 'yan gida ɗaya, shine sirrin nasarar rayuwa. In kuka haɗa kai kuma, manzon Allah ya ce mana daga cikin alamomi ko abubuwan da suke kawo haɗin kai, na farko ifsha'is salami bainakum, ya da sallama tsakanin, salamu alaikum, alaikum salam, barka dai, barka, ya gida. Wannan gaisuwar, to manzo Allah ya ce tana sanya zukatanku su so juna. Zaka ji kana son dan uwanka, cewa na kullun kun ga kullun sai mana sallama, mutumin kirki ne. Eh, ko da ba mutumin kirki ba ne, amma dai wannan sallamar ya sa ga yaban kirki an masa. To idan ana wannan, manzo Allah ya ce za ku so junanku. Amma mutukar babu sallama, ba girmama manya, ba tausayin yara, to al'umma ta jirace a halin da za ta faɗa. Allah ka tsare. Saboda haka ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yake gaya mana: la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'ila haddu hazzu lin-na'ali bin-na'ali hatta law kana minhum ma ya'ti ummatin alaniyatin. Manzo Allah yake cewa ya kusata ya jema abin da ya jema banu Isra'ila a bayyane, kamar matsayin sawun takalmi ko takalmi da takalmi, ma'ana taku da taku, akan abin da yake wanda ya je wa banu Isra'ila na abin da banu Isra'ila suke man yasna'u suke aikatawa akan ma'ana. Manzo Allah ya ce ya kusata hatta fasadi da mutum yake a bayyane a lokacin banu Isra'ila, ma'ana ya kusanci mahaifiyarsa a bayyane a ra'ayin aina a bainan nasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kusata a cikin al'ummata su aikata wannan. Ba komai ba ne yanzu a cikin garin nan na Kano, mutum nawa ka samu ya kwanta da babarsa? Yara 'yan shekara 20 da wani abu. An taba a labarin ya yaɗu ko? To wannan irin wannan, manzo Allah ya ce a ƙarshen al'umma duk irin abubuwan da al'ummatan da banu Isra'ila suka aikata na fasadi, al'ummata za su yi, in ji manzon Allah. Gashi muna gani yanzu a bainan nasu ake duk abin da ake na fasadi. In ma ba a bainan nasu ba, za a ɗauka a bidiyo a yada, kowa ya gani. Fasadi ne ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare. Manzo Allah yake cewa al'umma ta wa tatafarraqu ummati ala 73 millatan kulluhum finnar. Manzo Allah ya ce al'umma ta za su rabu zuwa 73, dukkan suna wuta, illa millatan wahida, sai almilla guda ɗaya. Qalu, suka ce, ya rasulullahi, su wane ne? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da ni nake kai da sahabbai na. Imam Turmuzi shine fitar da wannan hadisi. Sannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah yarda lakum salasa, hakika Allah tabaraka ta'ala ya soyar muku ko yana soyar muku abubuwa guda uku. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku lahu, yana yarje muku, yana soyar muku akan cewar ku bauta masa shi shi kadai, ba shi da wani abokin tarayya. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da igiyar Allah, shine kalmar la ilaha illallah, kuma ku haɗu gaba ɗaya, kada a rarraba kamar yadda ake rarraba. Wala tafarraqu, kada a rarraba. Wa yakrahu lakum salasa, ya ce yana ƙi muku abubuwa guda uku. Wa qila, ya ce wa qila qila wa qali, manzon Allah ya ce Allah yana ƙi muku qila wa qali, wai wai, wane ya ji daga wane, wane ya ji ya zama tsogwami ko. Sannan wa kasaratu su'ali, da yawaita tambaya mara amfani, tambayar san a ce, irin tambayar da banu Isra'ila suke wa annabawansu, a ce sai an yi kaza za mu imani, sai kaza sai kaza. Manzon Allah ya ce Allah ya hana. Wa ida'atil mali, da barnar dukiya, albazazzaranci, innal ko mubazzirina kanu min ikwani shayatin. Allah ka tsare. Wannan shine gabar da za mu dakata.
Duk masu aikata irin wannan ba sa tare da Allah, ba mutanen Allah ba, mutanen shedan, mutanen shedan. Duk masu jawo raba kan al'umma mutanen shedan, ba mutanen Allah ba. Duk masu jawo fitina a cikin al'umma mutanen shedan, ba mutanen Allah ba. Mutanen Allah su umarni suke da a riƙe kalmar Allah. Mutanen Allah umarni suke a haɗa kai. Mutanen sai ka ji ana wai wallahi ni ba zan haɗe kai, ai su wani kaza ba zan haɗa. Kar Allah ya sa a haɗa kan da wani. Allah ne ya umarni ya ce a haɗe. In ma ba a haɗe ba, ya kusata a zo lokaci kankani. Yanzu ba ta tabarfasan ba ake a arewa ba, ana ganin wata tsiya ake a arewa. Ya kusata kankanan lokaci a ce abubuwan da ake ciki na halolin da ake ciki, in ba haɗe kan ba, ana ji ana gani, malamai ba su da murya ɗaya, malaman addini kuma a kowane ɓangare. Idan a ɗariƙan ne, ba su da murya ɗaya. Idan a dama shi a ta ba ta shiri da gwamnatin da gwamnati za ta ji maganarta, izalar ba su da murya ɗaya. To su waye suke da murya ɗaya? Kwana-kwanan nan majalisar malamai ta koli ta Najeriya take ta magana, ko sauraron ta ma ba yake ta ita, saboda ba a ganin mutuncin malamai. Ba kawai ba ne malamai, sai dai idan siyasa ta lallabo, kamar yanzu yadda ta fara sako kai, za a gama 'yan siyasa za su yi ta ziyartar majalisa irin wannan na karatu ko kuma gurare yadda za a ce ai ga su mutanen kirki ne. Da zarar ta wuce, malamai kuma su ne ababen banza, su ne ababen wulakantawa, su ne ababen tozartawa. Allah ka sa mu dace, Allah ka tsare. Saboda haka idan an tsaya an haɗa kan addini da mutanen addini, wannan shine umarnin Allah. In ba a yi ba, an kauce ma umarnin Allah. Eh, wallahi ba za a dace da daidai ba sai an bi umarnin Allah. Akwai kuma saɓani wanda muka faɗa, wanda manzo Allah ya ce wannan rahama ne. Mun faɗi irin misalin sarannan na furu'i. Wani ya ce shi yana ganin idan an yi magana a cikin mazhaba, yana ganin halaccin riƙe hannu ya kamata, sunna ne. Wani kuma yana ganin bai kamata a riƙe. To wannan saɓanin ba laifi, duk wanda mutum ya bi ba laifi. Tunda misali in an ce in ka riƙe hannunka ba za a ce sallarka ta ɓaci ba, in kai sallah ba ka riƙe hannu ba, ba za a ce sallarka ta ɓaci ba. To kaga wannan saɓani ne da ba rigima. Dan me mai riƙe hannu ko mara riƙe hannu zai zagi wani? Kaga in aka yi haka an yi jahilci. To kuma abin da yake faruwa ke, ai masallacin su ana yan gargajiya ne, ai na je na ga ba sa riƙe hannu. A ai masallacin yan izala ne, na ga kowa ya riƙe hannu, ni ba zan je ba. Me ya kawo wannan? Jahilci. Da an san cewa duk wannan ba wani abu da za a yi ta rigima ba ne, da ba a yi rigima ba, kowa sai ya bi kowa. Shine abin da mai Ishimawu yake faɗa, ya ce babu laifi yin sallah kalfa ahalin furu'i, sallah bayan wanda aka saba ma ra'ayi, babu laifi. Wallahi Musa, Allah ya sa mu dace. Na'am, za mu dakata ana abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka haɗa mu alada. Kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, Allah ka yabe mana. Akwai tambaya? Na'am.
Dangane da hadisi, za ka ga hadisai yanzu da ake ɗan karanta a makarantu.
Na'am. Na'am.
Hadisai ƙanana kamar irin su kamsu na situna da sauransu. Za ka ga kawai hadisi da an kawo shi, kawai ba za a kawo isnadin ba, ko ya ce ƙala Rasulullahi. To kuma ga hadisi ya tabbata cewa hadisin kuma yana da irin haɗari, yana da mai ban tsoro, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi masa ƙarya to ya Yawwa, man kadhaba alayya
Man kadhaba alayya muta'ammidan. muta'ammidan falyatabawwa maq'adihi fi nar.
Yawwa, to shin wannan malam ya halatta ne cewa a dinga kawo hadisan nan ba tare da isnadi ba?
Abin da yake su idan an kalli fuskar su, abin da malaman da suke wannan suka kalla, sauƙaƙawa, tunda ba a kansu aka fara ba, an samu tun a baya. Idan ka ɗauka kamar Imamun Nawawi, yadda ya yi Arba'unan Nawawi, yadda ya yi Riyadu Salihina, a matsayinsa na malamin hadisi, sun yi ƙoƙarin sauƙaƙawa, wai sauƙaƙa isnadin, saboda idan aka ta maimaita isnadin zai zama abin yayi yawa. To amma dai malamai na keke da keke suka ce ba daidai ba ne. Ya za a yi waɗannan mazajen hadisin da suka kawo hadisin yau kawai kai ka zo ka ajiye su, kawai ka kai gaban kanka ka ce gashi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ka ajiye wannan salsalar, an wane an wane, haddasani ya haya an wane, an ba'ana ya haya, akabarni wane wane, kaza kaza kaza.
Duk ka ajiye su kawai ka zo kai. Wasu malaman suna gani akwai cin amanar ilimi a ciki. Abin da yake kuma bayan idan ma ka ɗauka ba cin amanar ilimi ba, akwai tauye ilimi a ciki. Isnadi ne har yau ba ita ruwayar hadisi ai ba ta zamantowa an kulle ta har abada, a buɗe take. Ilimi ne mai zaman kansa, kamar yadda ilimin fatawa yake, kamar yadda ilimin fikihu yake, babu kaidi har gaban abada, har lokacin da Allah zai ɗauke ilimi. Cewar yanzu idan ka je Maulan Mushe Sharif Salih Qaddasallahu sirrahu, cewar shi yana da salsalar hadisi har zuwa kan manzon Allah. To zaka samu irin gurin malamanmu da muka karatun hadisi, zaka ga idan za su yi ma karatu za a baka wato abin da yake na ijaza, shaidar cewar an baka dama ka karantar da wannan ilimi da sanin su, cewar su ma malaman su sun ba su, su ma malaman su. To wannan ijaza za ka ga tana komawa zuwa ga malamai. Malami yanzu alhamdulillah ina godiya ma Allah, malami na wanda yake nake mafi alfahari da shi a cikin ilimin hadisi ya bani ijaza ta hadisi kan cewar gun wanda ya karatun hadisi tana komawa zuwa ga malamansa har zuwa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan irin ijaza yanzu sai a Algeria, Morocco, Mauritania, Senegal da sauran mafi nan su ne in ka je kai karatu ko na zaure ne ko na zamani, dole sai an baka wannan. Abu ne mai muhimmanci. To ai dole ya kamata ka san waye kama hadisin. Ai aiki ne ko ya zauna ya tace yayi kaza yayi kaza ya kawo maka hadisin. To kai kuma kawai sai ka watsar, kawai sai ka ce qala rasulullahi rawahu al-bukhari, ay rawahu an Abu Hurairah, an karbo daga Abu Allah ya kara masa yadda, kawai shikenan sai ka ce rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito. To wai mu a siga irin wannan kuma sukan ce eh to an taƙaice dan ka san Bukhari ne ya rawaito, zaka iya koma cikin Bukharin sai ka tarar ga ruwayan nan. To amma silsilar tsakanin daga Bukharin zuwa kai malamin da ya baka ba, abin yana da girma, ilimi ne mai zaman kansa. Allah ya samu dace. Eh, amma dai ka san ilimi yanzu ba a san ilimi, ba a san karatu, matasa ba sa san karatu. Yanzu ka je majalisan ilimi ka tarar da matashi iri na mai ƙananan shekaru yana ɗaukar littafai, ba sai kai da gaske. An watsar da ilimi, an daina karatu, ba a karatu yanzu. Kawai ƙaryar karatu ake, amma ba a karatu, ba a karatu. Malam, ka je majalisan ilimi ka ga sai dai ka tarar da tsofaffi, sai dai ka tarar, ba laifi ba ne an tarar da tsofaffi. To amma dai abin da ake so idan ga tsofaffi, ko in ce daina cewa tsofaffi, ga dattijai, tunda duk wanda ka gan shi a majalisin ilimi dattijai, tsoho mutumin banza kenan a Hausa ko? To a dattijo, ga dattijai, ga yara matasa. Da idan yaro ya ba daidai ba, wannan dattijan su dora shi a hanya. To amma sai ga yanzu sai dai dattijawan kawai a majalisan ilimi, musamman na zaure. Zaure yanzu ta zama abin da ta zama, ta zama ta kusa ce dai a dinga cewa Allah ya ji kan zaure a arewa, karatun zaure ba ta kusa mutuwa. Islamiyu sun kusa mutuwa, musamman yamma sun kusa mutuwa. Dan dare kaɗai yanzu daren ma an kusa daina, a saura kiris. Eh, abin da ya jawo talauci, talauci shi ya jawo, an jefa mutane a talauci. Shi yanzu malami idan da ne zai zauna yana dan abin da zai dan nasa na sana'a kansa dan kaɗan zai, amma abin da mutane za su ke taimakawa harkar da ake yana da yawa. Amma yanzu an aje, za ka tarar da malami a islamiyya, za ga kaya ɗaya kullum kullum, har ta kai ma in bai wa kansa karatun tanisi ya daina, ya tafi ya kama kasuwa ba, sai ya zama abin Allah sarki wallahi. To an zama iyaye su kuma wai mutum ka san shi Bahaushe kullum burinsa a ce free education, komai free, kuɗi, wuta free, ruwa free, ilimi kyauta, komai kyauta, komai kyauta. Ba zai yiwu ba. Ƙasashen da suka ci gaba ba da haka suka ci gaba ba, ba zai yiwu ba. Wanda yake abin da ta ko ina abin yana da faɗi, Allah wani wasu an Allah ya samu dace. Amma dai watsar da malamai da aka yi daga cikin sha'anuna, shi yasa akwai wani malami a ni da shi kai tsaye ke gaya mu, A garinsu shi matashi ne, ba matashi ba, ya manyanta amma ba can ba. Sai zamanto babban malamin na garin ya mutu, sai aka zo sallar gawa, aka ce to wa zai wa malam? Sai a ce wannan ai shi ake ganin yayi ilimi, shi ya kamata. Sai ce ba zai ba. Me yasa ba zai bai? Ce a shi kasuwancinsa yake, wani dalili ne da shi cikin garin. Yanzu idan aka ce ya zauna ya wannan sallar gawar, shikenan duk abin da ya taso na ilimi ya zuwa kalato shi a ajiye shi, kasuwancinsa ya mutu, kuma a daina taimaka, ba za a taimake shi ba. Ko a kwanaki na ji shugaban Hizba ya faɗi wani wasu da suka zo neman sasanci gabansa, cewar limami ne yana limanci, sai wani mai kuɗi sai ya kawo sadaka ta masara. Da ya kawo sadakan masara, liman aka danka mai, sai ya ɗauka shi aka ba kyauta. Sai ya tafi ya kai gida aka sarrafa, an fara ƙoƙarin girka. 'Yan kwamati, ka san yanzu ba marasa mutunci a masallatai irin 'yan kwamati. In kana neman marasa mutunci a unguwa, to 'yan kwamitin masallaci su ne marasa mutunci. Wallahi baba, su ne marasa mutunci, domin su kullum abin da suke kallo, shi limamin masallaci yana samun wani abu, idansu yana kai, gani suke yana samun wani abu ta dalilin masallaci. Musamman ka samu masallacin da yake community na al'umma da aka gina aka bi al'umma sa ido. Shikenan sai wannan limami da aka ji aka, sai yan kwamiti suka zo, ai wallahi sai an fito da wannan. Ya je sa aka fito da ita. A zahar ta yi ya ki fitowa sallah. Shiru shiru liman, an ƙara lokaci na jiran liman bai fito ba. To ai sallah ai shikenan ai. La'asar ta yi, liman bai fito ba. Kalau kalau aka to aka yi sallah. Magariba, isha, asuba, washe gari kwana biyu sai a ga liman ya fara sai da doya akan gefen hanya. Kalau kalau ma liman ya haka ta faru sallah, a ku je ku kaya ku, ni an ta kama in zo in bi ku, shike. Rigima har gaban ofishin Hizba. Me ya faru? Ya ce kun ji kaji. Ce to ai ku ba ku kyauta ba, ya za ku yi limamin ku haka? To kwanan nan na ji wani liman shi ma yana cewa masallacinsa gwamna ne gina, amma ba a Kano ɗin nan tamu bace, na fi tunanin Bauchi ne ko Gombe. Sai gwamna ya gina, sai wasu suka zo suka ce walima ya kamata ai a yi kwamati. Ya ce ba ku isa ba wani kwamati da za a yi, bayan kwana 2 ku ce kun cire ni ko a naɗa na'ibi. Ya ce an ƙi a naɗa na'ibin. Ya ce masallacin nan na ne, ni gwamna ya gina, duk wanda ya zo lokacin sallah, ko a ina kake, ka zo ka shiga gaba a yi sallah, ne ba na kai ma na'ibi na ne, ba wani ya zauna lafiya. To yanzu kwanan nan ina jin wata rigima a masallatan, musamman masallatan Abuja, tsakanin Abuja Kaduna. Za ka ji irin rigimar da ake da limamai. Wai liman jagoran al'umma shi ake neman a wulaƙanta, a kaskanta. Wai sai ka ji an ce wai shi liman yana neman ya babbake kuma in bai babbake wa zai babbake? Wa yake ba da azahar, magariba, in an mutuwa yake shiga gaba?
Yake tukuna baya jiran, baya nema a wani sai in jiran wani.
Ka gani?
Yake amfani da mutane.
Shine liman koyaushe, burin liman koyaushe ya zai kalato, ya binciko, ya zo ya faɗa al'umma abin da Allah ya ce. Amma kuma wannan limaman su ne ababen banza. Kullum rigima kenan. Wallahi su ne turakun al'umma. Ba don su ba abin da ya ɓaci, ba don su ba da abin ya yi muni.
Rashin ba ilimin muhimmanci.
Dama rashin abin da yake na wulaƙanta ilimi shine abin da yake kuma banda dai dama manzo Allah ya ce za a ɗauke ilimi da haka da shi kenan, da sai a ce ba a sanya za a yi ba. Amma dai alkawari ne na Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauke ilimi. Da ya za a ɗauke ilimi? Shine da mutuwar malamai, su mutu da ilimin su, shikenan. Dan baya kuma shikenan an basu da taraddud. Allah ya sa mu dace. Ma dai dole sai an koma jiya shine za a ga daidai. Mutukar ba a koma jiya ba, to abinda yau za ta haifar ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Sai Na.
Sai a wani Dangane da abin da ya shafi ijtihadi, shin mutum ya tsinci kansa a wani guri wanda aka ce kuma sai ya tsinci ga wani abu ya taso, ya rasa yadda zai ɗan iya amfani da ɗan ijtihadi a karan kansa?
Na alƙiblar sallah ko wani abu?
A
Shi abinda dama malamai suka ce ko addini ya hukunta, duk lokacin da mutum ya samu kansa a musamman misali jeji, jeji, to ijtihadi ne zai fitar da shi a lokacin sallah, a yanayi, duk abin da zai ijtihadi zai.
Yawwa, eh.
Idan ya dace da daidai shi kenan, in bai dace da daidai ba, in ya samu dama, idan sallah ce, malamai suka ce idan ya kuskure ma alƙibla sai rana ta fito, rana da ta fito sai ya ga inda ya kalla ai ɗazu ba nan rana ta fito ba, to idan malamai suka ce inda ranar ba ta fito gaba ɗaya ba, ta ɗan fara alamun an fara, ya fara hangen janta, to sai ya ƙoƙari ya yi abin da yake na da sallah. In kuma lokaci ya ranar ta fito, ya haƙura, shi kenan. Wancan fa aina ma tuwallu musamman wajen hulla, shi kenan ba laifi. Amma gobe sai ya alama inda zai ke kalla. Haka a cikin ibadar azumi wajen fitowar alfijir da sauransu, haka na abubuwa da dama ijtihadi ne. Idan manzo Allah, misali barin ka hadisi na manzo Allah, wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aika wasu mutane guda biyu. Da ya aika su sai lokacin sallah, da lokacin sallah yayi ba ruwa, sai ɗaya yayi birgima a cikin ƙasa, ɗaya kuma ya ce a sai ya jira har an samu ruwa sannan ya yi sallah. Shikenan wannan da ya yi birgima ya sallah, shikenan wancan ma aka jima aka ci gaba da tafiya, daga baya samu ruwa ya yi alwala ya sallah. Aka da sai suka laburta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce wannan da ya yi haka ya yi daidai, da ma ya yi taimama, sai koya masa taimama, ya ce amma abin da ya yi daidai. An fahimta? Kaga ijtihadi ko manzon Allah ya ce wancan ma da ya ce sai lalle ya samu ruwa ko da lokaci zai fita, manzon Allah ya ce shi ma ya dace da daidai, asabtu sunna, ya dace da sunna, in ji manzon Allah. To kaga idan mutum ya tsinci kansa ya wannan hali, ijtihadi. Allah ta'ala.
Sai dangane da abin da ya shafi shi azumi.
Na'am.
Dangane da abin da ya shafi Lailatul Qadar ɗin nan.
Na'am.
Malam, to a shin za ka ga aka ce idan mutum ya samu sallar asuba da isha, shin wai ya samu wannan shi daren?
Na'am. Wasu malamai, akwai hadisi da yake magana akan haka, idan mutum ya wannan sallolin ya dace da Lailatul Qadri. To amma dai mafi rinjayen ra'ayin malamai akai, mutum ya raya dararuka, ma'ana da ibadoji, ibada sallah ce, zikiri ne, salati ga sayyidina Rasulullahi ne, duk abin da yayi wannan dararen kwanakin goman ƙarshen, duk abin da ya kamata na ayyukan arziki na kirki, ba irin abin da matasa suke na harbe-harben nan ka'awo da hirake-hirake da abubuwan banza ba. Abin da ya kamata shine a dage da bauta ma Allah, ayyukan kirki, manya-manyan ibadoji, sallah, tilawar alkur'ani, ambatan Allah, salati ga sayyidina Rasulullahi, istighfari ne da sauran abubuwa wanda ba a rasa ba. Shine Allah ta'ala. Amin. To mi salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari, haidara, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Qul huwa uku walidanmu, Allah ka ji kansu, gafarta musu. Ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Fatiha, salatul fati, kowa da bukatun sa na alkhairi Allah ka biya masa. اللهم ببركة الصلاة عليه اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوضه من الواردين شاربين، وبسنته وطاعته من الآمنين، ولا تحل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد